أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد. ‘Yan uwa masu girma da ɗaukaka da daraja, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddarta mun koma cikin darasin da muke yi game da abin da yake ya shafi cututtuka da suke damunmu, sannan da hanyoyin da za a bi a magance su. Idan ba a manta ba, watanni 2 da suka wuce mun yi bayani akan matsalan wani ciwon sanyi da ake kiransa annazila. Annazila, kamar yadda muka yi bayani, yawan haɗuwan danshi-danshi da sanyi-sanyi a ƙwaƙwalwa, malamai suka ce abun yana da hatsarin gaske. To kuma ganin abun ya yi yawa, idan aka lura a cikin yadda bayanai malamai suka yi, mafi yawa cututtukan ɗin za mu iya cewa ma ta wannan ɓangaren ne shine fi yawa. Da shi Imam Aqrar ya faɗa, malamai sun tabbatar da maganganunsa da yake cewa addimagu madinatul amradi, ya ce shi ƙwaƙwalwa a nan ne birnin cututtuka suke. Kamar mu ce a Najeriya, tarayyar Najeriya gaba ɗaya ba Abuja take ba, amma tana da sassa ko? To shi ne ce shi a ganinsa da yadda wasu malai suka tabbatar, lalle ƙwaƙwalwa shi ne birnin gaba ɗaya na cututtuka. A yadda darasin ya gabata, idan kuka lura irin yadda idan abun ya sauka a inda yake tafiya teren teren teren, ya bi nan ya aje cutansa, ya bi nan ya aje cuta, lalle zai nuna mana maganan da wannan malamin ya faɗa, maganan haka take. Yanzu duk karatun da muke yi, ƙoƙarin mu ga ta ya za mu yi wannan danshi-danshin bai yawa ƙwaƙwalwanmu ba, wannan danshi-danshin bai yi yawa a sama da ƙasa na ƙwaƙwalwa ba. Kamar yadda muka yi bayani, idan ya yi yawa fa akwai matsalan gaske, kuma shi ne yake haifar mana da cututtuka da dama. To don haka Allah ya sa mu dace. Yau inda za mu tashi kafin mu ci can, malamin yake cewa yamban ya dace ga mu gaba ɗaya, ga masu neman ilimin wannan abun, an ta'alama, lalle ka gane ka sani, anna lil nazlati itlaqaini, lalle shi saukan danshi-danshi da ke cikin ƙwaƙwalwa ya kashi kashi biyu. Danshi da ke sauka akan ƙwaƙwalwa ya bi sassan jiki ya kasu kashi biyu. Akwai itlaqul khassa ala ma yanzilu min ad-dimaghi ila al-anfi wal halqi. Akwai wato saukan wannan dottin da ke cikin ƙwaƙwalwa khassa wanda yake a keɓe akan abun da ke sauka daga ƙwaƙwalwa zuwa hanci ga zuwa maƙogoro. Akwai wata sauka idan ta sauka ƙwaƙwalwar, daga ƙwaƙwalwar idan ta sauka, zai sauka ne iya hanci da maƙogoro. Idan ya sauka akan wannan, yana haifar da wasu cututtuka. Idan ba a manta ba, a wancan mun faɗi wasu cututtuka kusan guda 10 da wannan ɗin yake haifarwa. Har muka yi bayani saukan wannan Dottin ruwan da ke cikin ƙwaƙwalwa, idan a cikin ƙwaƙwalwa ne, ga irin cutar da ke haifarwa. Idan kuma yana nan saman ƙwaƙwalwa, kamar saman kai mutum, shi ma ga irin ciwo da yake haifarwa. Wannan ma mun ce mun takaita, don itlaƙan yana sababa cututtuka da sun kusan 60 zuwa 80 da wani abu, wannan dottin da ke cikin ƙwaƙwalwa. To don Allah ya samu dace. To suka ce idan wannan ruwan da ke ya zamanto alkhas da ke sauka, ma yanzilu min ad-dimaghi ila al-anfi wal halqi, wanda ke sauka daga ƙwaƙwalwa ne zuwa hanci zuwa ga makogoro, shi abun da yake wajabtawa fayujibi zukama wa su'al. Idan iya kawai wannan ya takaita, to yana haifawar da mutum mura, sannan wa su'alu da tari. Kusan tarin kala-kala ne. Akwai su'alu jafi, akwai busasshen tari, sannan akwai su'alu diki, sannan akwai tarin fuka. Wannan kenan. Sannan kuma akwai su'alul barid, tari ne wanda shi kuma mai sanyi-sanyi, shine wanda yake idan mutum ya yi tari zai fitar da wani abu kaɗan daga ciki fa, tunda akwai addaran, shi kuma irin tari ne wanda yake can cikin hanji har iya yake zama cutan TB, da usul ake kiransa cutan TB. Kaga duka wannan tari ne daban-daban, amma wanda ya zamanto a keɓe ne kawai zalla, to shi yana sauka a ƙwaƙwalwan daga hanci ne zuwa makogoro kaɗai yake tsayuwa. To wannan shi ne wanda ya zamanto alhasu kenan. Sannan yadda ake ganewa, idan ba a manta ba a can mun yi bayani, idan abun ɗin zai faru daga goshin mutum nan zai fara ji, za ka yi goshinka ya yi nauyi, daga nan sai mutum ya fara atashawa, to alaman mura zai ya fara kama mutum. Sannan kuma atashawan nan ababe ne kusan guda biyu zuwa uku. Abun ɗin da ya sauka daga wannan kayin, kwakwalwan ba za ta iya riƙe wannan ba sai ya sauka. Sannan atashawan nan fitar da wani abu ne. Akwai atashawa guda kala biyu, akwai na mura, akwai sannan kuma na alheri, wanda shi kuma samun lafiya ne. Idan ya wuce uku, to wannan kaɗan wannan ciwo ne. Idan ban manta ba, na taɓa gani a cikin Jami'u Saghir na Imam Suyuti, idan mutum ya yi atashawa ya kai guda uku, za ka fara cewa Allahumma shfini ake faɗa wannan lokaci, Allah ka warkar da ni. A Sahihu Jami'u Saghir na Imam Suyuti haka ya kawo, in ya wuce guda uku. Amma kai na wannan ɗin sai ka ce alhamdulillah. In kaga ya wuce sai ka ce Allahumma shfini, ya zama cuta, Allah ka warkar da ni. To doka Allah ka warkar da mu gaba ɗaya. To wannan shine ɓangaren wanda ya zama to alkhasu kenan. Sannan na biyu wace akwai wa itlaqul am, sannan kuma akwai wani kashi wanda ya zamanto shi kuma mai gama gari ne gaba ɗaya. Shi kuma ala kulli ma yanzilu min ad-dimagi, akan duk abun da ke sauka daga wajen ƙwaƙwalwa ne. Shi kuma ila ayi udwin kana, shi kuma zai sauka ko a wani gaba ne. Al'am shi yakan iya sauka a kowane gaba, shi ne wanda yake da illa kenan. Kun ga idon kasu da ya takaita ka abubuwa guda biyu, daga mura sai makogoro. Ko ka ji makogoronka yana ƙaiƙayi, ko kuma ka ji kamar maganan ka zai ɗan dishe dishe kaɗan, amma ba zai dishe gaba ɗaya ba. To wannan alama ce ta wannan dottin ruwan da ke ƙwaƙwalwa ya sauka akan wannan abu guda biyu. Amma idan an ce gaba ɗaya, in dai saukan ɗin mai gaba ɗaya ya tashi sauka, shine mai munin kenan. To shi ne yake haifar da cututtukan da kasa, duk cutar da kasa ne yana iya haifarwa. To shi yakan iya sauka akan kowane gaba. Suka ce kalkabidi yakan iya sauka a hanta, warri'a yakan iya sauka akan fufun mutum. Idan ya sauka a hanta, ba wai yake nunawa ka kamu da hepatitis B ba. Idan ba ku manta ba, karatun da muka yi akan hanta, kamar yadda muka yi bayani, ciwon hanta yana nan da dama, ba sai abun nan hepatitis din ba da aka saba da shi, idan ba a manta ba.
Don yanzu akwai bardul kabid, sanyi yakan iya kama hantan mutum. Ya ake ganewa? Shi ko wajen yawan fitsari. Yawan fitsari, diabetes yana sa yawan fitsari, sanyi yana sa yawan fitsari. Idan sanyi ta kama hantar mutum ta kaɗu, nan ma yana sa yawan fitsari, amma sai da shi fitsarin yana fita jaja-jaja. Jama'a, ina fata kuna ganewa. To kaga wannan ana kiransa wannan bardul kabid ne, sanyi ne ya kama wannan hantar mutum. Sannan akwai sulabatul kabid, hantar ta kan iya sandarewa ta bushe. Kaga akwai wannan ma. To sai kenan ba wai sai hepatitis da muka saba shine kawai ba. A ce maka kana da ciwon hanta, gaba ɗaya abin da za a fara hari dai hepatitis ne ko? Tunda shi ne muka fi sani. To amma alal haƙiƙa akwai cutuka da dama suke kama wannan. To don kar ku manta, wannan ɗin zai iya turawa hantan mutum current infection, wanda hantan za ta iya kumbura kuma ba tare da hepatitis ba. Hanta tana iya kumbura, amma kuma a je a gwada ba hepatitis C ba, sannan kuma ba A ba. Wannan ana kiransa current infection, kuma malamai suka ce tabbas shi daga kwakwalwar ne yake sauka akan wannan hantar. Sannan yakan iya sauka akan huhu idan ba ku manta ba. Muka ce idan ya sauka akan huhu, yana sa maganan mutum nan ya ɗauke gaba ɗaya. Huhu akwai abin da ake kiransa kusbatun ri'a, shine asalin kwandon huhu. Idan wannan ruwan ya sauka a kwandon huhun ne, to magana da nake a yanzu ba zai iya fita ba. Duk wanda kaga bai iya magana, to kwandon huhun ne wannan ruwan ya sauka a kansa. Sannan kuwa duk maganan da bil'adam da mutum yake yi, wannan kwandon huhun shi yake hurawa fa yake fita maka anan. Kun ga amfaninsa kenan. Idan muka yi tsawon rai shi ma za mu yi magana, za mu yi karatu musamman akan huhun, ku gane amfaninta. Duk maganar da mutum yake yi nan, huhun shi yake hurawa, sannan maganan ke fita. To idan wannan ya zo ya sauka akan huhun, to shikenan wannan maganar da nake ba zai fita ba. To wannan shine idan ya zamanto akan arm gaba ɗaya, yana bi, yana bi, yana bi, to zai iya lalata gaɓoɓin jikin mutum gaba, kamar yadda zamu duba nan gaba. To ka Allah ya kare mu. To da kullum yadda nake magana, ba gwaninta bane shan ruwan sanyi, ba gwaninta bane ka zo ka kwanta a guri mai sanyi tilis kai kan baka damu ba. To gaskiya in ya shiga jikinka fa ba za ka taɓa jin daɗin rayuwarka ba. Ka ji kasala, jikinka yayi nauyi gaba ɗaya, sai ka rasa me yake damunka. To gaskiya wannan ba gwaninta bane yin wannan ɗin. Idan kuma har mutum ya doge da haka, duk wasu abubuwa da muke faɗi a karatu, mutum zai ga abun, za ka gan shi kawai a yanan a bayyane ne. To, suka ce wa idza alimta jami'a ma taqaddama, idan har ka gane duk abun da ya riga ya gabata, wanda muka yi bayanin sa a can kwanaki da wanda muka karanta a yanzu, yace to fa yajibu hina idin, ya wajaba a wannan lokacin, alaika, a gare ka, ma'rifatu sabab, ka san dalilin da ke sababa maka wannan. A komi ko wani abu dole ne mutum ya san dalili. Sannan don ka san dalili kuma ya waje ka san lalle alaman wannan abu kaza yake, to zai taimaka maka akan abun da zaka ka kiyaye duk abun da yake damun mutum. Za ka ga wani kamma kankara yake sakawa ya dinga yana sha, wani kamma yana cin ba kuma ta taɓa gaya muku akwai wani kawuna shi kankara azumi da kankaran nan zai karya haka sai ya buɗe baki da shi, sannan masa magana kankara. Amma sai nan gaba abun zai tambaye mutum. Sannan kuma illan sanyi da kuke ganin nan, matsalarsa sai ka tsufa tukun. Malam, idan sanyi ya riƙa a jikin mutum fa, wallahi malam, ba ƙaramin magani za ka yi ka warke ba. Wallahi ni nake gaya muku wannan. In dai ka yadda sanyi ta riƙa ya zamanto jikinka ya zamanto shine gidansa, to ka haɗu da matsala. To kar mu yadda mu saba da ababai masu sanyi, ruwa sai mai sanyi, in juice ma sai mai sanyi, kwanciya guri sai mai sanyi tilitsin nan akwai matsalan gaske in yayi yawa. To haka Allah ya samu dace. Ya ce wa anta ta'lam, lalle kai ya kamata ka sani ka gane, anna jami'an nawazil, lalle dukkan wani ababe da suke danshi-danshi da ke sauka daga ƙwaƙwalwa, labudda laha min sabab fa'ilin wa sababil qabil, ba makawa tana da dalili fa'il wanda ke aikata wannan abun, Sannan kuma da dalili kabil wanda zai fuskanto ka. To dole ne mutum ya san wannan. Sani wannan shi zai taimaka maka ko zai taimaka mana wajen rage wasu abubuwa, mu gane lalle mu da kanmu muke cutar da kanmu. Yanzu da kuka duba takardar littafin nan, giza'ukum dawa'ukum, abincinku shine maganinku, wa sharabukum dawa'ukum, abun shanku shine maganinku. Yanzu kuma sai abu ya juya mana ya zamanto giza'ukum amradukum, abincinku shine cututtukanku, wa sharabukum amradukum, abun shanku ya zamanto shine cututtukanku gaba ɗaya. Ina fata kun fahimta. To daka a sai kenan yanzu an yi abun nan, abun da shine magani ya zamanto kuma ba magani ba. To ka Allah ya samu dace. Suka ce wa sababul fa'il, shi dalilin da ya zamanto alfa'il wanda ke karɓan wannan aikin, imma min kharij, ko wannan ɗin ya zamanto aikin da ke yi daga saman ƙwaƙwalwa ne. Kharij shine waje da cikin ƙwaƙwalwa, wannan kaga saman ƙwaƙwalwa ne, ka ita ƙwaƙwalwa kaga tana can ciki. Akwai wata matsala idan ya same ka, ko wani ciwo idan ya same ka, yadda za mu faɗi wa'annan cututtukan wasu abu daga karan daga ciki, ka gane wannan matsalar bai shiga cikin can kwakwalwar ba. Wa imma min dakhil, ko kuma ya shiga can ciki, mai munin kenan. Don annawazi wanda suke sauka idan suna can cikin ƙwaƙwalwa ne, shine wanda yake bin kowane sassan jiki yana iya bi. Mu ɗauka kamar yanzu arthritis, duka wannan matsalan abun da ke sauka daga can cikin kwakwalwan ne. Kamar yadda za mu duba irin amradul mafasil, cututtuka na gaɓoɓi, mafi yawa daga can yake sauka. Idan ya sauka ya zo ya haɗu da wasu, shikenan sai mutum ya rasa ganewa kansa da jikinsa. To kaga lura da lafiya ya fi sai abun ya same ka dai ka nemi magani. Suka ce fasababu dakhil, shi a dalilin da ke ya zamanto a dakhil wanda yake san ciki, a farko shi yadda ake gane shi, suka ce huwa duful hadimatu dimag,